Welcome to UK English Club again. Yau abin da za mu yi bayani a kansa shine kalmomin da ake amfani da su wajen girke-girke. That's words for cooking. Number one, steam. Steam yana nufin silalawa. Number two, heat up or heat up. Heat up yana nufin ɗumamawa. Number three, warm up. Warm up or warm up yana nufin ɗumamawa. Number four, strain. Strain yana nufin tacewa ko tsanewa, kamar taliya ko macaroni ko wani abu wanda za ka iya raba shi daga cikin ruwa. Number five, drain. Drain yana nufin shi ma tacewa ko tsanewa. Number six, sieve. Sieve yana nufin tankaɗewa. Number seven, overdo. Overdo yana nufin zabga wani abu yayi yawa a cikin abinci kamar gishiri ko yaji. Number eight, half done. Half done yana nufin abinci ya dahu sama-sama. Number nine, overdone. Overdone yana nufin abinci ya dahu sosai. Number 10, well done. Well done. Abinci ya dahu yanda ake so.